والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi, muna watan Ramadan. Watan Ramadan, hijira 1447, 2026. Ya Allah, mun gode maka da ka kai rayuwarmu a wannan wata mai girma, watan Alƙur'ani, watan rahama, watan gafara, watan ‘yantawa daga shiga wuta, watan tarawihi, watan ƙiyamun layl, watan da ake karɓar addu'a a ciki, watan da ake ɗaure sheɗannu, watan da ake kukkulle ƙofofin wuta, watan da ake bubbuɗe ƙofofin aljanna, watan da ke da daren Lailatul Qadri a cikin shi.
Na'am. Na'am.
Dare guda ne da ya yi daren wata 1000.
Na'am.
Wannan wata idan za a lissafe alkhairin da ke ciki sai a ɗauki dogon lokaci. Ya Allah, ka sa mu dace da alkhairin da ke cikin wannan wata. Babban diplom na ƙarshe da muke fatan mai ta daga da shi a ciki shine Allah ka karkare sunan mu, ka sa a goge sunayen mu daga cikin 'yan wuta, alarabba.
Na'am.
Allah ya sa.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Allah subhanahu yana goge abin da ya ga dama, yana tabbatar da abin da ya ga dama. A wurin shi ne allon gaibi yake, Lauhul Mahfuz. Ya Allah, ka goge sunayenmu daga cikin 'yan wuta, ka tabbatar da sunayenmu a cikin 'yan aljanna.
Amin. Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Insha Allah a yau za mu shiga sabuwar sura katakau, ita ce Suratul Kahf insha Allah. Kafin mu shiga wannan sura za mu yi addu'a da maƙotanmu. Wannan shekara Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari manya-manyan maƙwabta kuma magidanta.
Na'am.
Cikin ƙaramin lokaci, cikin shekara guda da wata ɗaya, ya wata malam magidanci ɗaya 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 har guda 11 ya rasu.
Allah akbar.
Nan ɗan kewayen nan, kewaye da muna cikin shekara guda. Wanda ya fara rasuwa a cikin watan Sha'aban bara, ana dab da watan Ramadan, shine Alaramma Malam Adamu mai makaranta ga yana. Sannan ba da daɗewa ba bayan Ramadan sai Mati mai nama ya rasu, dogo baki. Bayan Mati, mutum na uku sai Ume ya rasu. Gidaje ne guda uku jere ba gida tsakani, duka magidantan suka rasu cikin ƙaramin lokaci.
Na'am.
Ume da Mushi Isuhu da mai kuɗi, gidajensu jere wuri guda. Duka Allah ya karɓi rayukansu kusa da kusa. Bayan wannan sai Alhaji Garba ya karɓa kiran Allah. Bayan wannan mutum na bakwai shine Haruna. Haruna ga gidan shi nan liƙe da gidan Malam Lawali Kurtai. Kai, Malam Lawali Kurtai ya ga jarabawa.
Na'am.
Gidaje uku jere, Malam Yusufu Zakiya, Malam Ismaila Makaho, sai kuma yanzu sai Haruna ya rasu. Su huɗu ne jere sai aka bar Lawali Kurtai shi kaɗai. Abin mamaki, Malam Lawali kuma da shi ne babba ga shekaru.
Na'am.
Duk ya girme musu. Shi ba
Inna rabbaka fa'alun lima yurid.
Lalle Ubangijinka yana aikata abin da ya ga dama. Malam Lawali Kurte bana shekara 80 ke gare.
Allah na iko, Allah ya karɓe makwabta duka, aka bare shi kaɗai. Bayan Haruna, sannan kuma sai Alhaji Adamu ɗan Godi, shi ma Allah ya karɓi ran shi. Bayan wannan, nan dabba da daɗewa ba, makwabcinmu babba a gada, shi ma Allah ya karɓi ran shi, baban su Malam Jafar Agaji. Gata malam, bayan wannan sai mata.
Na'am.
Akwai Hajiya Raha, akwai mahaifiyar Alhaji Isaka, akwai wata baiwar Allah da ta rasu, gidanta na can kusan gidan Agada. Akwai kuma shi wannan Haruna da ke liƙe da gidan Lawali Kurtai. Bayan ya rasu kuma mata ta ta rasu.
Allah akbar, Allah.
Bai wuce wata 2 ba tsakani. Waɗannan duka manya ne, magidanta, manyan mutane, banda yara. Duka cikin shekara da wata ɗaya waɗannan manya-manyan mutane namu suka rasu. Ya Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa suna aljanna firdaus.
Amin.
Ya Allah ka yi mazuriyarsu albarka.
Amin.
Mu da muka yi saura, Allah ka sa mu gama lafiya.
Amin.
Allah ka sa albarka ga rayuwarmu.
Amin.
Allah ka ƙara shiryar da mu, ka shiryar da 'ya'yanmu, ka shiryar da zuriyarmu.
Amin. Amin.
Ya Allah ka karɓa kyawawan ayyukanmu.
Na'am.
Allah ka yahe mana kurakuranmu.
Amin.
Wato wani Babarbare jiya yake ce mani, su ga al'adarsu Bare-bari, wai idan aka Allah ya ɗauki ran wani tsaran mutum ko waren shi, idan suka zo mai ta'aziyya sai su ce, to mutuwa tana maka habaici hawa ne, tunda ta ɗauki na kusa gare ka, to kai ma ka san ba za ta barka ba, ko ta ce ta barka, ka san zole kace take.
Na'am.
Ku ne kuna da yawa, sai tana zuwa tana ɗaukar guda guda. To ko ta ce ma kai wani in zaman ka na ƙyale ka, ka san dai habaici ne take ma ko? To wannan rashe-rashe da muka samu ya zama mamu wa'azi, ya zama mamu karatu, mu sani duk inda suka kai mu ma can za mu tafi. Mutuwa ba ta da tabbas, ba mai garantin rayuwa na minti 3. Allah subhanahu wa ta'ala ka karɓe mu muna musulmi. Ku sani, wani bai damu ba.
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Ya Allah, ka zuba haƙuri ga zukatanmu. Allah, idan lokacinmu ya zo, Allah ka karɓi rayukanmu muna musulmi. Kun san abin mamaki? Jiya nake karanta littafi. Mala'iku ma suna roƙon Allah ya sauƙaƙe musu zahin mutuwa.
Na'am.
Amma mutane muna ta shagali ba mu damu ba, kamar ba za mu mutu ba. Allah ka sa mu gyara.
Amin.
‘Yan uwa masu albarka, za mu shiga wannan sura mai girma, Suratul Kahf.
Na'am.
Bismillah ga ta malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Haka yake malam. Wannan sura mai girma.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه.
Na'am.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
To tsaya nan. ‘Yan uwa masu albarka, wannan sura mai girma an sabkar da ita a Makka, Makkiya ce.
Na'am.
Wannan sura mai girma, Suratul Kahf, cikin jerin surori ita ce sura Ta 18. Wannan sura mai girma tana cikin surorin Alƙur'ani mai girma guda biyar waɗanda Allah ya buɗe karatunsu da alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sura ta farko ita ce suratul Fatiha. Sura ta biyu ita ce suratul An'am. Sura ta uku ita ce suratul Kahfi. Sura ta huɗu ita ce sura abin nan Saba'i.
سورة السبع.
Sura ta biyar ita ce suratul Fadiri.
Na'am.
Haka suke waɗannan surori guda biyar waɗanda Allah ya buɗe karatunsu da alhamdulillah. ‘Yan uwa masu albarka, wannan sura tana da falala mai girma.
Na'am.
Daga cikin falalarta akwai wanda yake karanta ta ranar Juma'a, Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi daga sharrin dujal. Duk wanda yake karanta ta ranar Juma'a, akwai falala mai girma don babu lokaci. Wannan sura mai girma ta zo da ƙissoshi manya-manya guda uku, kuma duka ƙissoshin masu ban mamaki. Ƙissa ta farko ita ce ƙissa ta Ashabul Kahfi, matasa samari waɗanda suka yi gudun hijira da addininsu suka shige kogon dutse.
Na'am.
Ƙissa ta biyu, ƙissa ta Annabi Musa da Annabi Khadir. Ƙissa ta uku ita ce ƙissa ta Zulƙarnaini, wani sarki da ya mulki duniya ya gewaye duniya baki ɗaya.
Na'am.
Waɗannan ƙissoshi guda uku, kowace ƙissa akwai ban mamaki a ciki. Wannan sura mai girma tana bayani akan aƙidu, tana bayani akan gaskiyar imani, tana bayani akan gaskiyar al'amarin za a mutu a tashi, tana bayani akan matsayin masu riƙo da wato imanin gaskiya, masu musulunci na gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Alhamdulillahi allazi, godiya ta tabbata ga Allah wanda anzala ala abdihi alkitab, wanda ya sabkar ga bawan shi wannan littafin Alƙur'ani mai girma, walam yaj'al lahu iwaja. Shi wannan Alƙur'anin da Allah ya sabkar ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah bai sanya wata karkata ba a gare shi. Wato littafi ne tsayayye, littafi ne gamsashe. Malamai suka ce Allah ya zaɓi hiyayyen littafi daga cikin littafan da ya saukar gaba ɗaya, wanda duk ya fi shi ne Alƙur'ani. Sai aka sauko shi da annabin ƙarshe, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, annabin da duk ya fi annabawa. Sauran annabawa duka sa ce inna arsalna nuhan ila qaumihi.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Mun aiko annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi.
Na'am.
Shi kuma annabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Kai ba mu aiko ka ba sai zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Annabi wato alqur'anin.
يا أيها الناس إني رسول
الله إليكم جميعا جميعا الذي ما tsaya nan. Inna ya kai wannan annabi mai girma, mun aiko ka ne zuwa ga mutane jami'a gaba ɗaya. Ba aiko littafin ba sai da aka zaɓa mai gari.
Na'am.
Sai da Allah ya zaɓi garin da ya fi kowane gari daraja, shine Makka, inda ke da Ka'aba. Sai aka aiko littafin da ya fi kowane littafi da annabin da ya fi kowane annabawa a garin da ya fi kowane gari daraja.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Shi yasa kafirai suke cewa don me ba a saukar da wani alƙur'ani mun ga wasu wai hamshaƙai ne na wasu garuruwa da ke nan kewayen Makka. Kaji mahaukata.
Waɗancan alƙaryan da za a aika sun kai darajar Makka ne? Garinsu akwai Ka'aba? Wane mutum? Allah ya ba da sahabbai da annabin Muhammad waɗanda suka yi dukkanin sahabban annabawa matsayi da daraja. Ya aiko wannan littafin da al'ummar da ta fi kowace al'umma daraja.
Na'am.
Allah ce kuntum khayra umma.
كنتم خير أمة أخرجت للناس.
Haka yake.
تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah subhanahu ya ce ku al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya Allah mun gode. Ku ne hiyayyun al'umma da aka taɓa hiddawa cikin al'umma a duniya baki ɗaya. Amma ga abin da ya sa kuka zama hiyayyu.
Na'am.
Ta'muruna bil ma'ruf. Kuna umarni da kyaukyawan ayyuka, kuna nasiha, kuna wa'azi, kuna ba da shawara. Sannan Wa tanhauna 'anil munkar, kamar irin wannan da muke yi.
Kamar ana.
Kuma kuna hani daga mummunan aiki. Abu na uku, wa tu'minuna billah, kuma kuna ta imani da Allah.
Na'am.
Malamai suka ce saboda waɗannan ayyuka guda uku Allah ce mun yi duk al'ummar da aka taɓa yi a duniya. Amma sai dai idan muka bar waɗannan ayyuka, kuma za mu koma kuntum sharru ummatin ukhrijat lin-nas.
Na'am.
Za mu koma mafi sharrin al'umma kuma da aka taɓa hidda a cikin mutane. Mun gane?
Na'am.
Kenan kar wani ya fatan a daina wa'azi, kar wani ya fatan a daina umarni da kyaukyawan aiki, kar wani ya fatan a daina tsawatarwa da nasiha cewa mu tuba mu daina mugun aiki.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Allah mun gode.
لقد جاءت رسل ربنا بالحق.
Allah subhanahu ya ce hakika manzanni wasu sun zo da gaskiya. Mun gode ma Allah da ya shirye da mu wannan ba don ƙarfin mu ba, don wayon mu ba. Ba mu kasance muna iya shirye da kanmu ba in ba da Allah shirye mu ba. Allah malama dawo ga sura.
Na'am.
Allah subhanahu to ya saukar da wannan littafin wanda bai da karkace, wanda miƙaƙƙe ne damar qayyiman, bayan walam yaj'al lahu iwaja. Malamai suka ce akwai at-taqdim wa at-ta'khir. Anzala ala abdihi al-kitaba qayyiman walam yaj'al lahu iwaja.
Na'am.
Mun saukar maka da wannan littafi wanda yake miƙaƙƙe, ba kwana, ba tawaya, ba aibi, ba cin karo da juna, ba mu sanya shi ba yana da wani karkata ko wani aibi. Da an karanta Alƙur'ani kai ka san ba maganar mutum ba ce. Babu wata maganar wani mutum da ta taɓa yin kamar ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ana karantawa kai ka san wannan ba maganar mutum ba.
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Inda ba littafin Allah ba ne, da ka samu saɓani mai yawa a ciki. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, liyunzira ba'asan shadida. Kamar mun tambaya, ya Allah da ka saukar da wannan littafi tsayayye miƙaƙƙe wanda babu kuskure, babu wato abin nan karkace, babu aibi, dan mi, don a yi mi? Sai Allah ce liyunzira ba'asan shadida. Dan a yi gargaɗi da littafin ta azaba mai tsanani.
Na'am.
Wa za a gargaɗa? Kafirai. Ya kai wannan annabi da muka saukan maka wannan littafin don ka gargaɗi kafirai cewa akwai ba'asan shadida, ai azaban shadida.
Na'am.
Wanda bai imani da wannan littafin ba, ya bi Allah ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to a gargaɗe shi tun yana duniya ya tuba. Idan bai tuba ba, Lahira suna da azaba mai tsanani. Allah ka kare mu. To azaban mai tsanani, aljannu ne za su yi mashi su? Mutane ne za su yi? La milladun ai indahu. Azaban Allah ya riga ya tanade ta, shine ya tanade shi, a wurin shi za a yi. Allah ka tsare mu. Allah subhanahu ya ce wa bashirul mu'minina wa yubashshirul mu'minin, sannan ya albishir ga mu'minai. Ku lura da kyau, dama shi manzon Allah bashiran ne wa nazira, liyunzira ba'asan wa yubashshira, liyunzira wa yubashshira.
Na'am.
Yayi gargaɗi kuma yayi albishir. Kullum kaji ana gargaɗi, kafirai ne ake magargaɗi su hattu baka har su mutu. Kullum kaji ana albishir, to mu musulmi muminai su ake ma albishir.
Na'am.
Duk wanda wai mutu yana kangararre kafiri, to zai fa shiga cikin bala'in azaba mai tsanani. Duk wanda kuma ya riƙe imani har ya mutu yana kan imani, yana musulmin ƙwarai, to ga alkhairin da ke gaban shi. Kafiri ɗan wuta ne, ga bala'in da ke gaban shi. Musulmi ɗan aljanna ne, ga alkhairin da ke gaban shi. Shine gargaɗi da bushara. Allah ka sa mu cikin waɗannan mu'minan. Allazina bashirul mu'minina allazina ya'maluna salihat. Aiki biyu, kayi bishara ga masu imanin gaskiya kuma waɗanda suke aikin ƙwarai. Abu nawa ne mutum za yi Allah yana mai bishara? Imani wal amal salih. Wanda ya riƙe su, Allah yana yi mai bishara. Allahumma ij'alna minhum.
Amin.
Anna lahum ajran hasan, ka musu albishir cewa suna da aljanna ranar kiyama. Ajran hasana, makoma kyaukyawa, sakamako mai kyaukyawa shine aljanna. Me yasa manyan malaman duniya suka ce aljanna ake nufi? Makithina fihi abada, za su dawwama a cikin har abada. To ka ce lada ake nufi za a dawwama a ciki ko zanga? La, aljanna ce wannan wurin.
Na'am.
Za su dawwama a cikin aljanna har abada. Allah ka sa mu ne.
Amin.
Wato Allah subhanahu ya ce kuma yunziral ladina qalu ittakhadha Allahu walad. Allah ya ce a gargaɗi kafirai, dangogi kaloli na kafirai, da masu bautan rana, da masu bautan aljannu, da masu bautan abin mala'iku, da masu bautan annabi Isa, duk dangogin kafirai sun shigo ciki. Sai aka sake keɓe kiristoci, aka ce kuma ka yi gargaɗi ga waɗannan ƙalu da suka ce ittakhadha Allahu walada, waɗannan da suka yi ma Allah ƙarya suka ce wai Allah yana da ɗa, ka gargaɗe su su tuba tun duniya. Ƙarya suke, Allah ba ya da ɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma lahum bihi min ilm. Waɗanda suka ƙirƙiri baƙar ƙarya, magana mahi muni a duniya.
Na'am.
Maganar da idan aka ce Allah yana da ɗa, takadu samawat
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال
Haka yake. هدا. Limaza?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Allah subhanahu
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Allah subhanahu ya ce sammai da ƙasai sun kusa su kikkece su ɓaɓɓarke. Sabida mi? Sabida an ce Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada. Bai dacewa ga sarki mai rahama ya riƙi ɗa. Amma ‘yan bala'i mutanen duniya sai da suka shirga ƙarya suka ce Allah yana da ɗa, wai Annabi Isa, wato ya kusa duwatsu ma duka su haɗu su wargaje su tarwatse saboda an ce Allah yana da ɗa.
Amma ɗan adam da tsaurin kai, sai da Kiristoci suka ce Annabi Isa ya ɗan Allah ne. Sai da Yahudawa suka yi ma Allah ƙarya, suka ce wai Uzairu ɗan Allah ne.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Da Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Haka nan Nasarawa sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce ƙarya suke. Zalika qauluhum bi afwahihim.
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل.
To ga wurin nan.
قاتلهم الله.
Ya mai ta bala. Qatalahumullah shine nake nema.
نعم.
Allah ya ce ya tsine masu albarka. Da haka yawa masu albarka mai hankali da kalmar kafirci.
نعم.
Nan Allah ya ce ya tsine musu saboda me? Saboda sun furta kalmar kafirci. Sun ce Allah yana da ɗa. Duk wannan ayoyin da ke cikin Alƙur'anin nan muna ta karantawa dare da rana. Ɗan adam da bala'in tsaurin kai. Sai da aka samu cikin al'umma Annabi Muhammad yanzu masu nunin malamin su ce Allah ne.
Subhanallah.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka kare mana imanin mu.
Amin.
Allah subhanahu ya ce ma lahum bihi min ilm. Ƙarya suke, ba su da ilimi akan wannan. Wala li abaihim, haka nan uwayensu ma jahilai ne. Babu wani ilimi da suka samo daga wurin Allah cewa Allah yana Wato ni'imar duniya ce da jin daɗin duniya da dukiyar duniya ta ruɗe su, da haka suka ki imani da wannan Alƙur'ani. Amma mu gaya ma ya kai Annabi Muhammad, kar ka damu da kafiri wanda ya ruɗu da abin duniya.
لا يغرنك
تقلب الذين كفروا في البلاد. Kar ya ruɗe ka. Dan abin da kafirai ke ta kai da kawo, suna ta takallufi, su je su dawo bisa jirage ko bisa motoci, suna takama suke da gratte-ciel, suke da technology, suke da wane ne, kar ya dame ka. Mata'un qalil, dan jin daɗi ɗan kaɗan, thumma ma'awahum jahannam, sannan makomarsu wuta ce. Nan ma aka ce, to duniya fa kamar yadda ka san an yi ma ƙasa kwalliya ne, amma daga baya wa inna laja'iluna ma 'alayha.
وإنا لجاعلون
Ma 'alayha sa'idan jurza, kamar yadda ka san ƙasa ta ɗauki kwalliya ta yi tsanwa shar, amma da kaka ta yi aka busa abin da iska na yamma, duka wannan tsanwa sai ya koma karmami. Idan aka ƙara watanni, sai ƙasar ta koma jajir bayan tana tsanwa shar. To shi ne sa'idan jurza. Za mu mai da ƙasa ta zama jajir, ta koma kamar wani wuri inda idan ma kai shuka baya fitowa. Haka za a mai da ƙasa kamar wani haƙo wanda baya fitar da tsirrai. Idan ka tsinkaye ta ga ta nan jajir, to duniya ma haka take. Duk wanda ya zanna a duniyar nan sai ya koma kabari, ya koma tarihi kamar ba a yi shi. Kamar yadda damana ke zowa ta wuce kamar ba a yi ta. Haka duniyar ma gaba ɗaya za a busa ƙaho, kowa ya mutu a wace, ya koma ba ta hali. Ya kai manzon tsira, kar ka damu da su, sai mai yau za ta malum.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم
كانوا من آياتنا عجبا. Wannan kisa ta farko muke gauga mu samu mu shiga, in ma ba ta karu ba. Allah subhanahu ya ce, am hasibta bal zananta. Wato ya kai wannan annabi mai girma, kana tsammani ne anna ashabal kahfi, lalle ma'abuta kogon dutse, samari waɗanda suka tai suka shige kogon dutse, kanu min ayatina ajaba, su ne suka kasance daga cikin ayoyinmu mai zama abun mamaki, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka kake zato? To wannan ma'ana gane ma'anarta da kyau dole ba banda dan gane ka sai masu aiki da hadisi. Saboda ni wato mushrikan Makka suka tai wajen Yahudawa da Nasarawa, suka ce ku ne aka saukan ma littafi, ku kuka san abubuwan da mu ba mu sani ba, saboda su masu wata gunki. Da aka ku koya mana wasu abubuwa masu wuya da za mu taya mu tambayi wanga annabin wanda ba ya iya ba da amsa. Sai mu ce in dai shi annabin Allah ne, to shi ba mu labarin abu kaza da abu kaza. Shi ne Yahudawa suka yi nazari, suka yi nazari ya tunaninsu, suka ce in kuka ne ku tambaye shi cewa akwai labarin wasu samari da suka shiga kogo, tarihinsu abu ne mai ban mamaki. Tambaya ta biyu, ku ce ba ku labarin Annabi Musa da wani mutum da suka yi tafiya cikin ruwa, shi ma tarihi ne mai ban mamaki. Sannan ku tambaye shi akwai wani sarki da ya zagaye duniya, shi ne Zulkarnain, ya ba da labarin wannan sarkin waye shi. Ka gane? To sai suka zo suka tambaya, shi ne Allah ya ce, ya wannan abubuwan da suke ganin masu waya da ‘yan ƙananan ne cikin ayoyin mai. Am hasibta anna Ashabul Kahfi, su suna ganin wannan shi ne abubuwan da suka yi komi girma ga mamaki. Ai wannan ba su ne ba suka yi girma a cikin ayoyin mai Allah. Kanu min ayatina ajaba Wannan ‘yan tambayoyin nasu guda uku sun haɗa waɗannan abubuwan guda uku, su ne suka yi girma abin mamaki a cikin ayoyin Allah. Ina sai da gaba ta malam.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا
Haka yake. من أمرنا رشدا. Wato waɗannan matasa, kuna jin ana cewa Ashabul Kahf, Ashabul Kahf. Mun gane ko? A wai taka karatu ne ta ashaba, amma za ka tsaya ka ba labarin kana iya gama. Mun gane Ashabul Kahf wasu irin samari ne, wasu irin waliyai ne, wasu irin salihai ne, wasu irin gwarzaye ne, wasu irin masu tauhidi ne. Aka yi su bayan wucewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mun gane? A zamanin wani sarki jabbari azzalimi, sarkin shi bautar gunki yake, ba ma guje ne, arni kuma ɗan bala'in, kuma duk wanda baya bautar gunki sai sa a kamo shi cilasta ta bautar gunki. Idan baka bauta ma gumaka ba, sai sa a kashe mutum. Wannan sarki ana ce mai Daƙyanus. A wace ƙasa ne? Wato a ƙasar Italiya ne aka yi. Wani birni ne kusan Rum, Itali. Mun gane? To a can ne aka yi. Wannan sunan birnin na shafa ta ko ɗarko su yake. Mun gane? A wannan birni inda ke Daƙyanus yana kashe mutane bayan wucewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Waɗanda suka tsaya ba su bauta ma kowa sai Allah, sai sa a kashe su. Sai wasu irin samari suna bisa addinin Annabi Isa na gaskiya tun lokacin, wato ana bauta ma Allah shi kaɗai, ba a cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Wasu malamai sun ce wannan magana da aka ce a yi gargaɗi ga waɗanda ke cewa Allah ya riƙe ɗa tana da alaƙa da wannan kisa. Ana nufin cikin Kiristoci akwai waɗanda suke ce ma Annabi Isa ɗan Allah, amma cikin Kiristoci akwai muwahhidai masu tauhidi. Sai aka kawo misalin Ashabul Kahf, ga samari nan masu tauhidi, su ba sa bauta ma Allah kowa sai Allah, kuma masu riko ne da addinin Annabi Isa na asali wanda ba a shirka a ciki. Allah subhanahu, waɗannan matasa sai suka ce su ba su yarda ba masu bautar gunki, su Allah kaɗai suke bauta. Sai Daƙyanusu azzalumin sarki sai samu labarin waɗannan matasa, sai ce maza a kamo mai su. Ya tura askarawa aka kamo su, aka kawo su gaban sarki Daƙyanus. Mun gane? Sai ce maza su bauta ma gunki. Suka ce a'a, su ba za su bauta ma gunki. Mun gane? Sai ce na ga ku ku yara ne masu ƙananan shekaru, akwai kurciya tare da ku. Yanzu zan ɗan ba ku uzuri guda ɗaya, ku tai na ba ku kwana ɗaya ku sake tunani, maza gobe ku zo ku kama bautar gunki. In ba haka ba falƙatal, za a kashe ku, kun ji ko? To shi ne samari suka tare da dare, suka kwana suna nazari tsakiyar dare, sai suka ce ba abin da ya yi sai mu gudu mu bar mai ƙasa ce, mu tsira da imanin mu tsira da addinin ƙara mu tai can mu bar dukiyar garin, mu bar gonakin, mu bar komi don mu tsira da mi da addinin. Wannan yana nuna muhimmancin addini. Addini ya fi komi, domin duk wani abin da ke nan duniya mai karewa ne koma babu. Babu abin da mutum zai koma wajen Allah da shi sai addini. Sai ne ga ta malam Allah ya ce am hasibta anna Ashabal Kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba ko? A ban fasa taraqima ba. Ko? Lalle samari ma'abuta kogo warraqibi, arraqib allahu Alladhi tuktabu asma'i ashabul kahfi wa qissatihim, wato wani allo ne da aka rataye shi aka rubuta sunan waɗannan waliyan shi gaba ɗaya, waɗanda suka shiga kogon, da wane ne ɗan wane, da wane ne ɗan wane, da wane, aka rubuta kuma tarihinsu da shekarar da abin yawa. Shi yasa su Yahuda suke ta a tambayi annabi in gaskiya ne, in abu ya daidai da abin ke rubutu cikin tarihi ga allo. Ku gane karatu? Shi ne raƙi. Sai Allah ce ya kasance abun mamaki, a'a, in awal fitiya, ka ambata yayin da waɗannan samari awa ai iltaja'a suka zo suka shiga wato alkaf. Alkaf naqabun muttasiqun fil jabal, wato kogo ne mai yalwa a cikin dutse, shi ake ce maka. Idan kogo bai da yalwa ana ce mishi ghar da larabci. To shi wannan kafin ne, wato kogo ne cikin dutse amma mai faɗi, da aka shi yasa yake ɗaukar su, ai kaga su da yawa. Sai suka zo suka shige cikin wannan kogo suka ɓoye domin su haraban bidinihim, sun tafi ne domin su tsira da addininsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, idh awal fityatu ila al-kahf wa qalu rabbana rabbu, abu da suka shiga dutsen, suna shiga sai suka daga hannu suka ce, ya Ubangijinmu, atina min ladunka rahama, Allah ka ba mu rahama daga wajenka, wa hayyi lana min amrina rashad, wa hayyi lana ay sahhil lana, Allah ka sauƙaƙe mana wannan al'amari da muka shiga ciki na neman tsira. Allah ka sa komai ya zo mu cikin sauƙi, kuma Allah ka tabbatar da mu bisa shari'a. Kar ka bari su Allah ka baya Allah su bai da musan mata. Mun gano wannan karatu? Sai ne gaba ta malam.
وضربنا على آذانهم
كاف سنين عددا. الله سبحانه التي فضربنا على آذانهم أي ألقينا على آذانهم أي أنمناهم نومة شديدة ثقيلة. Haka malamai suka ce. Wato sai muka jefa musu wani irin kwana, kwanan mai nauyi. Jina sai aka ce aka jefa kwana mai nauyi wanda ya tattare kunnuwansu ba su jin wata magana, idonsu bai iya gani, suna iya juyawa amma suna cikin wani irin kwana mai nauyi da ba za su iya baka.
ونقلبهم
ذات اليمين وذات الشمال. Allah subhanahu ya ce muna juya su ɓangaren dama da ɓangaren hagu, amma suna cikin kwana mai tsananin da ba mai iya baka. Haka Allah ya abin nan, wato ya jefa masu wannan kwana. Allah subhanahu ya ce, wato fil kafi sinina adada, suna nan cikin wannan kogon dutse mai faɗi, mun jefa masu wannan kwana mai tsanani, suna cikin dutsen nan sinina adada, shekaru masu tarin yawa, suna nan suna da kwana har shekara ɗai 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 har 309 suna kwana, su ba su mutu ba, su ba su taso, su ba su tashi ba.
300
Sinina wa zidadu tis'a, sun yi kwana a cikin dutsen nan shekara 300 sai ka ƙara guda ɗaya. Mun gane karatun da sai kuna da kuna ɗiba lokaci. Ba laɗan kai kuna 40 ko 40. Mun gane karatun? Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce mi bayan ya sa بعثناهم لنعلم أي الحزبين لما لبثوا Allah subhanahu ya ce summa ba'athnahum.
ثم أحصى أمدا.
Yanzu kafin mu ci gaba, ya kake gani a ce mutum ya kwana har tsawon shekara 309 suna ta kwana? Inda hankali za ka aunawa yana yiwa kuma kwana 309, shekara 309 ba ci ba sha, Kuma kishirwa ba ta kashe su ba, yunwa ba ta kashe su ba, kuma wasu ƙwayan daji ba su zo ba suka cinye su, sannan ba su mutu ba, ba su kumbura ba, ba su ruɓe ba, suna nan lahiya garau. Wakin musulunci dama akwai abubuwa kamar
إن الله على
kulli shay'in qadir, an wuce wurin. Saboda Allah akan komai mai iko, la yu'jizuhu shay. Wannan shine sirrin addini, duk wanda bai gane shi ba ya bai musulunci ba da kyau. Allah mai iko ne, mai iya komi ne, ba a ta ga abin da ya gagari Allah ba. Ba. To dai aka zo da irin wannan, wanda ga hankali sai ga inda mutum ne da bai, to amma yanzu Allah ne, shi kuma ala kulli shay'in qadir, shi kuma mai komai iko ne akan komi. Addinin ma Allah ya kawo ne dai jaraba wane ne zai yarda Allah mai iko ne akan komi zai kashe mutane bayan sun mutu, sun kumbura, sun kwashe, sun rube, sun koma ƙasa, amma kuma zai sake maido su yadda suke. Wa zai yi imani da Allah na iya yin haka nan? Wa zai karyata? Wanda ya imani ya yarda yana da aljanna, wanda ya karyata yana da wuta. Kuma da karatu. To da haka nan cikin musulunci za mu gani ga wannan kisoshin gaba ɗaya guda uku. Shi Allah ala kulli shay'in qadir. Gaskiya Alqur'ani mai girma Allah ta akwai wata shajaratu zaqqum. Innaha takhruju mi fi aslil jahim. Akwai wata icce da ake ce mazaqqum. Shi cikin ƙarƙashin wuta yake fitowa. Asalin wuta na yake fitowa ya yi cikin wuta. To kai ba Allah wani ɗan adam ne wa ya isa. Mun gane karatu? Shaiɗan idan malamai suka mutu sai ta murna, amma idan jahilai masu yawan ibada suka mutu ba ya damuwa. Sai aka ce saboda yi, sai ce malamai ba ta mu aiki suke, sai muna ganin mun ɓadda mutane sai su yi wa'azi sai su sake shirye da su, sai muna ganin mun sa mutane aikata zunubi sai su yi wa'azi sai su tuba su daina. Mun gane? Shi yasa idan suka mutu muke murna, ba ta mu aiki suke, sai kai shekaru muna aiki sai zo su ɓata. Sai shaiɗan ya shiga wani tsoho, ya yi kama da wani tsoho, ce ku zo ga bambancin malami da jahili. Za ka ce wani mutum yana ta yawan ibada, sai shaiɗan ce mai kai mai ibada amma jahili. Ya kake gani Allah yana iya sanya duniyar nan cikin ƙofar allura? Jahili ga cewa aka yi Allah yana iya ɗaukar duniyar nan ya soka ta cikin ƙofar allura ya hidda ta can baya. Allah yana iyawa. Kusa abin mamaki, yanzu na amsa guda uku ke da guda biyu duk kafirci ne, sai guda ɗaya ke musulunci. In ya ce bai sani ba ya kafirta. In ya ce Allah ba ya iyawa ya kafirta. Sai guda kaɗai da ya ce Allah yana iyawa kaɗai. Jahili na ya gane wannan, sai jahili girgiza kai. Yana nan kamar Allah ba ya iyawa, sai ce ga ya kafirta. Ko da aka wuce wajen malami mai ilimi na ta karantar da ɗalibai, kai kai karatu. Sai shiga ya tsaya da super so, kai malam da kaza, ce aka yi wai Allah na ɗiba duniyar da ya soka ta cikin ƙofa allura ta yi ta sama, ta ce kai Allah yana yin abin da ba kai wannan, kai ko ta ka a wuce wurin. Ya ce ba ka ga bambanci tsakanin malami da kai da amma me bambanci? Shi malam ya san wallahu ala kulli shay'in qadir, shi jahili bai sani. Shi ma ya san ba a ce akwai abin da ya gagara Allah, kai ne da baka kai jahili ba ka san ba kace Allah ba ka kawai kake gana.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما
bil qist. Allah yana shaida ba abin bauta da gaskiya sai shi, mala'iku ma suna shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, malamai ma suna shaida.
Nan za mu fara. Kissa mai daɗi ce, an fara ta ko da mun ce mace ba ta ƙare. Tana da tsawo. Kenan sai mu fara nan da fata Allah ya karɓa mana, Allah ya ƙara ma yawan albarka. Mu yawaita karatu, ‘yan uwana matasa, ko ɗiyana da ƙannena ne za ka cikin matasa ko. Sai ya saba ina cikin matasa ma su ke mutane. Ya saba cikin matasa ne, gaba da zai ke yi wani cikin matasa. Magana na karatun, mu yawaita karatu, rashin ilimi bala'i, jahilci bala'i, jahilci duhu ne, ilimi kuma haske ne. Insha Allah muna jin lafiya ta fara karuwa gare mu. Idan azumin da ya wuce za mu yi ƙoƙari mu mai muku karatu cikin masallacin a samu wasu
ولا الظلمات ولا
Nur bai zama daidai tsakanin haske da duhu.
ولا الظل ولا
Bai zama daidai tsakanin inuwa da rana.
وما يستوي
Ahya wal amwa bai zama daidai da rayayyu da matattu, da mutuwa da rayuwa ba ɗaya ba ne. In dai waɗannan daidai ne da ilimi da jahilci ma ɗaya ne. Matasa dole a za ka yi karatu. Mun gane? Domin idan ba ka da karatu shaiɗan sai ka yi ma wahala wurin mutuwa ka zai zo ya ɓata ka. Wurin mutuwa bai barin mutum sai ka ɗauke ne sai har wurin mutuwa sai bi ka. Yana neman sai ya halaka ka, in ba ka karatu sai dai har wurin mutuwa ya halaka ka. Insha Allah bayan azumi za mu farko da ƙarin karatu tun da wallahi ta kan fara karuwa. Sai ƙoƙari kafin ajali ya same mu kan ba da haƙƙi da ya rataya a kanmu. Sai ba yi ba ba ta ɗan sauƙi insha Allah. Ɗan karatu. Ya Allah ka karɓa masa. Allah ka gafarta masa. Allah ka yanta masa.